Aka samu shine akwai inda muke tawili ba sa yi, akwai kuma inda suke yi, da mu da su duka mun haɗu. Ka karanta surata Ali Imran, inda Allah ta'ala yake bayani akan matsayin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da ya ce wajihan fid dunya wal akhirah, sai ya ce wa minal muqarrabin. Duk tafsiran duniya da namu da nasu ka duba za ka gani, za su gaya maka wannan ƙurbu ɗin ba na masafa ba ne, ba kusanci ne na gani ga Malam Albakari ba, a'a, kusanci ne na girmamawa da mutuntawa da kimantawa. Wannan tawili ne yayi, tawili ne. Yadda suka yi tawili a nan, mu ma sai muka yi tawili a can wajen. Muka ce babu dama ka ce Allah subhanahu wataala fawqal arshi yana kanta a zaune, ko istawa alal arshi yana kanta a zaune, ko ya daidaita. Wannan ba zai yiwu ba. Amma don Allah ina so mu ba wa kanmu haƙuri cewa akwai ɓangaren da ba sa fahimta a tsarin tauhidi, shi kuma sai ƙwaƙwalwarka ta wanke, zuciyarka mai kyau ce, sannan za ka gane me ake so a faɗa. Misali, a babi na tauhidi akwai tambayoyin da ba a yi wa Allah, in kuma ka yi su akwai amsa, amma amsa tana da rikitarwa. Misali, za su ce da mu, to ai Allah subhanahu wataala shi da kansa ya ce istawa alal arsh. Za mu ce da su to mun yadda, kuna nufin ku ce yana wajen a yanzu? Wannan tambayar ta yi nauyi. Zai ce bai sani ba. Ah, to kafin ya al'arshin yana ina? Zai ce bai sani ba. Ah, to me yasa ba za ka yadda baka san inda yake ba? Me yasa kake so ka kai shi can wajen ka ce yana zaune a wajen? Na taɓa jin wani babban malami a Kano yayi wata kasassaɓa ta ilimi, wai yana cewa al'arshi duk halittun Allah ba masu girmanta. Wannan sah gaskiya ya faɗa. Yace inda za ka ɗauki sama da ƙasa gaba ɗaya ka haɗe su ka jefa a cikin al'arshi, za ka ta zama kamar sisi. Wannan gaskiya ne. Sai ya ce to wannan fa al'arshi kenan, to balle kuma Allah. Da Allah me yake so ya ce maka? Yawwa, so yake nuna maka ya Allah wani gingime ne. To da zaran ka nuna Allah gingime ne, shikenan yayi daidai da yadda ake zana hoton Allah da gemu fari, shine Allah ya yi haka ya sha kunu. Gingime mai kenan ai. To shine muka ce shi Allah ta'ala laisa kamislihi shay'un. Duk wani abu da ka sani Allah bai kama da shi ba. Ko me mun haddace wa kullu ma khatara bi balika fallahu khilafu zalika. Duk sanda wani abu ya karsa a zuciyarka ko Allah ya, Allah ba haka yake ba, saboda ni ba za ka iya gane Allah ba. Kuma da Allah za mu iya gane shi, me bambancin mu da shi kenan? Sauka a sani cewa a mu a tauhidin mu ba a gane Allah. Muna karanta tauhidi ne dan mu ga girman Allah mu bauta masa. Kuma akan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sahabbansa. Akwai ƙa'ida guda ɗaya da nake so da Allah mu riƙe ta, su ma muna ba su shawara. Wani malami yana cewa kullu ma sakata anhu sahabatu fa huwa min fudulil kalami wa tarkuhu aula. Da abin da kaji sahabban manzon Allah ba su damu kansu ana ta kaiwa da komowa da yi wa juna raddi a kansa ba, to cikon zance ne, kuma barinsa ya fi amfani. Shi yasa a zamanin manzo Allah ba su musu akan istiwa al-istiwa wa ala arshi ba, babu. A zamanin manzo Allah ba su tsaya suna musu akan abawayil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, duk ba su yi wannan abun ba, domin min fudul kalami wa tarkuhu aula. Kuma wayannan maganganun suna mai da mu baya ne, za su mai da mu baya can can can, mu kuma mun wuce wannan abu. Ai kaji, kun ga ko takarda ba mun buɗe ba fa. To wallahi takarda ce guda 18. To yi kenan, bari in tsallaka ɗayan ta. Ni dai kullum sai a yi min haka. Malam, zan ba da shawara ta ƙarshe ga wayannan masu maganganu. Allah ya wa ɗan adam baiwa guda uku a rayuwarsa. Akwai dukiya, akwai shugabanci, akwai ilimi. Idan Allah ya baka dukiya, to ka dage ka jagoranci dukiyar. In ta ja ka za ka halaka. Idan Allah ya baka shugabanci, ka dage ka jagoranci shugabancin. In ya ja ka za ka halaka. Amma idan Allah ya baka ilimi, ka haƙura ilimi maka jagoranci, kakka jagorance shi. Wannan suka rasa. Ilimi ne ya kamata ya jagoranci, ba kuma a ce kai zaka jagoranci ilimi abin da kake so shi zaka faɗa ba.
Dangane da ladabi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina so in faɗa cewa akwai manya-manyan dalilan da yake sawa mutane suke yin izgilanci ga manzon Allah. Ɗaya daga cikinsu, wanda su ne halin da muke ciki yanzu, abu ne guda uku. Na farko, neman dukiya ta duniya. Shi yanzu wannan yaron da ya wannan zage-zagen ya gudu Saudi Arabia, ai za ga yana ta yin posting ɗin abubuwa ko so yake a bashi ko wata minha ta karatu ya karatu a can, amma ya dawo muna nan muna jiransa. Ai ɗan Kano ne ko muna nan sai ya dawo ya gama karatun, ko nawa ne zai dawo. Domin wanda ya taba manzan Allah, ko ka tuba sai an bindige ka. So ka gama karatun ka dawo. Duk hayaniyar da yake neman kuɗi ne da neman duniya. Sai abu na biyu, manyan dalilan da suke sawa ake cin zarafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi dan a ɓata wa masoyinsa. Shine mu halin da muke ciki yanzu. Kawai mutum sai ya faɗi magana ba shi da hujja, har ya riƙa tsagalgalewa wai dan masoyin manzo Allah ya ji haushi. To Allah ka zama shaida mun ji haushi ko muna kawo ƙararsu wajenka ya Ubangiji. Wannan dalilai manya guda biyu kenan da muke cikin su yanzu. Dangane da girmama sahabbai, girmamawa sahabbai da suke wa manzon Allah, su ba misalai zan bayar. Wata rana sai na Umar dan Khattab ya fito zai wuce, sai ya ga wani indararo ya tara hanya. Wannan kissar tana nan, Ibn Sa'ad ya kawo ta, kuma Imam Ahmad bin Hanbali ya tabbatar da ingancinta. Sai ya ga wani indararo akan hanya. Umar a matsayinsa na khalifan Annabi, babban sahabi, kawai sai ya hau ya ballo wannan indararon ya jefar da shi. Ya ce wannan indararon ya tara hanya. Indararon yana gidan Abbas ne Ibn Abdul Muttalib, dan uwan manzon Allah, babbansa. Sai Abbas ya zo ya kalli Umar ya ce kaga wannan indararon da ka ciro? Ya ce eh. Ya ce wallahi ina tsaye manzon Allah ya kafa shi. Abinda sai na Umar ya daidai ne, don manzon Allah ya hana kasa kaya akan hanya. Manzon Allah ya taɓa zuwa, hadisi yana cikin Abu Dawud, wani sahabi ya gini akan hanya. Manzon Allah ya ce ginin waye wannan? Faqalu li fulan, suka ce na wane ne? Sai manzo Allah ce kullu bina'in wa balun ala sahibihi illa mala illa mala. Yace duk wanda ya gini a duniya, ginin zai zama bala'i a kansa, sai ginin dole, sai ginin dole. Manzo Allah da ya tafi kasuwa kafin ya dawo, aka je aka gaya wa sahabin nan, manzon Allah fa yayi tambaya akan ginin ka, kuma ga abin da ya ce. Kan annabi dawo daga kasuwa an sauke ginin, saboda gini ne akan titi. Abin da sai na Umar ya daidai, amma aka ce masa annabi ne ya kafa indarara. Shi kuma annabi ya yi abu, babu zancen ba a yi daidai ba, ba wannan magana. Shine Umar ya kamo hannun Abbas ya ce zo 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 zo, ya ce riƙe, ya ce wallahi sai ka taka wuyana ka hau ka mai da indararan, saboda ganin girman manzan Allah. Akwai sahabi Sahalu bin Sa'ad, yana zaune a gaban sa akan a gaban tabi'ai, yana ba su labarin manzo Allah. Sai ya lura wasu suna kallon sa, wasu sun juya masa baya. Shine sai ya miƙe ya ce uhaddisukum an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina ba ku labarin manzon Allah amma kun wai juya mun baya. Yace wallahi ba zan ƙara zama da ku ba. Kamar yanzu ana lakca ne ya juya mun baya fa, wannan su'ul adabu ne ga manzon Allah. Yace wallahi ba zan ƙara zama da ku ba. Wani ya ce to in ka daina zama da mu ina zaka? Ya ce wallahi garin zan bari. To in ka bar garin ka je ina? Ya ce zan tafi ne jihadi. Juya baya aka yi ana karanta hadisin annabi, amma wannan sahabin ya ce an muna labi ga manzan Allah. Ku duba kissa ta babban sahabin nan wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka a gidansa da aka je birnin Madina.